Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, barka da warhaka, ko barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka. A shirinmu da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun kwana ne inda muka ga Aisha ta shigo ɗakin su Umar, take ba Umar labarin rashin lafiyar Alef, inda har take gaya mai cewa Alef ta haukace. Sannan muna mai ba ku haƙuri a bisa kawo muku wannan shiri da bai ba akan lokaci, matsala aka samu ta hidindimun sallah da sauran abubuwa. To insha Allahu dai yanzu nan za mu ci gaba. Daga nan Umar ya fita waje, ce yana zuwa, ya bar Zira da ita da Aishe a cikin ɗaki. Sai Zira take cewa Aishe, ‘'yata, ki kwantar da hankalinki, kada ki bari wannan ya ɗaga miki hankali, insha Allahu Alef za ta samu lafiya. Ta ce shikenan, na gode Zira. Wannan mutumi da idan ba ku manta ba, wani ɗan takurkurin mutumi wanda ya zo yana leƙen Saba a wajen aikinta, shine dai ya ƙara zuwa a cikin mota. Ya zo ya tsaya yana kallon wajen ofis ɗin nata. Can bayan wasu 'yan mintuna sai ya fito, ya tsaya a gaban motarsa yana ta leƙe-leƙe, yana duba ya ga akwai mutum a cikin ofis ɗin ko babu. Umar da Zira suna cikin tafiya a cikin mota. Sai Zira ta ce wa Umar ya dakatar da motar. Ta tsaya tana yunƙurin kwance bel ɗin da ke jikinta. Tana sauri tana gaggawa, amma ta kasa. Umar ya taimaka mata ta kwance, sannan ta fito waje tana ta haki. Sai Umar ya zo ya ce mata, lafiya kike? Me yake faruwa? Ko dai mu je asibiti? Ta ce a'a, kakka damu, ba sai mun je asibiti ba. Umar ya ce ya kamata ki samu ƙwarin gwiwa, ina zuwa. Umar ya je ya kawo mata ruwa tana sha, sai ta ce wa Umar na gode. Ya ce shi kenan, kar ki damu. Burina dai a koda yaushe shine ki samu ƙwarin gwiwa. Kuma kada ki manta, a koda yaushe ina tare da ke. Sannan ya dafa kafaɗarta. Ya ce na miki alƙawarin duk rintsi duk wuya, daga yau har abada ina tare da ke. Zira ta ƙara mai godiya a karo na biyu. Wannan mutumi ya zo ya shigo ofishinsa ba, sai ta ce mai barka da zuwa, ga guri nan ka zauna. Wane taimako zan iya maka? Muna da gidaje masu kyau a ƙasa. Sannan ta ɗauko wasu files ta bashi, ta ce ka duba. Ta bashi, shi kuma ba ta fayil yake ba, cikin ofis ɗin kawai yake ta kalle-kallen shi. Sai ya ce, ‘yata, ina asalin wadda take aiki a gurin nan? Ta ce ban gane me kake nufi ba. Ya ce eh, wannan tsakanina da ita ne, amma bai kamata ke a ce ki shiga tsakaninmu ba. Kawai ta yi sauri ta fizge fayil ɗin nan da ta bashi a hannunta, ta ce kaga, tashi ka fita. Ya ce me kike nufi? Ta ce kai maza maza ka fita, in ba so kake na kira maka 'yan sanda yanzu yanzun nan ba. Ya tashi ba gaddama ya fita. Sai da ya zo fita ya ce abin fa kada ki manta, ki gane fuskan nan tawa, ki kiyaye gaba. Saba ta ce me gare ka? Ga ka nan wani ƙyamar da kai mummuna. Maza ka bar wajen nan. Ta fatattake shi tana ta masifa. Umar da Zira sun shiga cikin mota suna tafiya. Sai ga su sun ƙaraso unguwar su Zira. Sai Umar ya tsayar da mota. Suka tsaya suka ɗan yi jim na ɗan wani lokaci. Zira ta yi shiru. Can sai ta fara cire zoben da ke hannunta a hankali. Sannan ta kalli Umar ta ce insha Allahu yanzun nan za mu kawo ƙarshen wannan al'amarin. Umar ya ce kar ki damu. Ta ce daga yau in Allah ya yarda ba zan ƙara yi wa babana ƙarya ba. Umar ya riƙe hannunta ya ce kar ki damu, kawai ki shiga ciki ki samu ƙwarin gwiwa. Sannan Zira ta fito daga cikin motar tana waiwayen Umar tana tafiya. Shi ma Umar fitowa ya tsaya gaban motar yana kallon ta har ta shiga cikin gidan.
Zera ta zo ta buɗe ƙofa kawai sai ta ji maganar babanta. Suna magana da ita da antinta. Sai Zera ta tsaya a bakin ƙofa. Sai ta ji mahaifinta yana cewa, gaskiya ne, Zera ita kaɗai ce 'yata da bata taɓa bani kunya a rayuwata ba, kuma ina matuƙar alfahari da ita. Ya ce ba zan taɓa samun wata 'ya kamar ta ba, saboda Zera bata taɓa yi min ƙarya ba. Zera sai gabanta ya faɗi, ta tsaya a bakin ƙofar nan ta kasa shigowa. Sai antinta ta ce, amman kuwa ka taɓa tunani akan auren Zera? Sai ce, eh, ina tunani akan haka, amma na fi so na batta idan ta zaɓi wanda take so, in lokaci ya yi sai ta yi aurenta ta zauna lafiya a batta, za ta samu sanya albarka daga gurin mahaifinta sosai. Zera tana jin haka kawai ta fashe da kuka. Cikin tausayi Zera ta buɗe ƙofa za ta fita. Sai kawu Salim ya ce, bara ma na kira ta yanzun nan a waya. Tana jin haka kawai ta yi tsauri ta fita. Ya kira sai ya ce ba ta ɗaga ba, wataƙila matsalar network ce. Ta ce insha Allah in an jima za ta biyo kiranka. Shi kuma Umar yana tsaye a kan hanya yana kallon hoton Zera a cikin wayarsa. Yana ɗaga kansa sai ya ga Zera ta taho tana kuka. Tana ƙarasowa sai Umar ya kalle ta ya ce mata, me ya faru? Zera ta yi shiru, ta tsaya dai kawai kuka take. Umar ya ce, kin yi magana da shi ne? Kawai ta gyaɗa kanta tana ta kuka a bar tausayi. To jama'a, wannan shine shirinmu na ƙarshe a wannan satin. Kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku da zarar mun saki sababbin shirye-shiryenmu a kan kari. Mun gode.